Ranar Litinin ɗin nan ne dai zanga-zangar da ake gudanarwa a ƙasar Iran ta cika kwana 9. Sai dai tun kwana 4 zuwa 5 da fara wannan zanga-zanga, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara yin gargaɗi ga shugabannin Iran kan musgunawa masu zanga-zangar, inda ya ce a shirye Amurka take. Daga nan kuma aka samu wani sumaman sojojin Amurka da suka kai ga kama shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro. Ba a taɓa ganin wani shugaban Amurka mai ci ya yi gargaɗi kai tsaye ba yayin da ake tsaka da zanga-zanga, inda hakan zai iya ƙara wa masu boron ƙarfin gwiwa da kuma saka su su fantsama zuwa sauran birane. 'Yan sanda a Iran da sauran jami'an tsaro sun ɗauki matakai masu tsauri tun yayin soma zanga-zangar, kuma rahotanni daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce an kashe aƙalla mutum 20. A yanzu hankali ya karkata kan matakin da Trump zai ɗauka. Zanga-zangar ta lumana ta fara ne a ranar 20 ga watan Disamba sakamakon hauhawar farashi da karyewar darajar kuɗin ƙasar ta akan dalar Amurka. Tattalin arzikin Iran na cikin wani yanayi, babu wani tabbaci na farfaɗowarsa a wannan shekara ko ma shekarar da ke zuwa nan gaba. Hauhawar farashi a ƙasar ya kai kashi 42, inda hauhawar farashin abinci ya zarta kaso 70. Sai dai an rawaito cewa farashin wasu kayayyaki ya yi tashin gwauron zabi sama da kaso 110. Wannan hauhawar farashin dai ta samo asali ne tun daga takunkumai da ƙasashe suka saka wa Iran ƙarƙashin jagorancin ƙasar Amurka, wanda wannan takunkumai suka taka rawa matuƙa wajen taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar ta Iran. Sai dai ba shi ne kaɗai matsalar ba. Shari'o'i da ake yi wa manyan jami'an Iran da 'yan uwansu a kotuna kan laifukan cin hanci sun ƙara janyo fushin al'umma, kuma an yi imanin cewa masu mulki na ƙara tunzura wutar rikicin. Yawancin Iraniyawa sun yi imanin cewa wasu jami'ai na cin moriyar takunkumai da aka sanya wa ƙasar ta hanyar ba su iko kan shige da fice na kayayyaki, fitar da kuɗaɗen shiga na man fetur zuwa waje da kuma samun kuɗin shiga daga ƙungiyoyin safarar kuɗaɗe. Wasu jami'an gwamnatin ƙasar ta Iran ma sun yi imanin cewar waɗanda ke cin gajiyar takunkuman da aka saka wa ƙasar za su fi ɗorawa alhakin matsalar da aka shiga fiye da su kansu takunkuman. Masu sana'o'i a kasuwar Grand Bazaar da ke Tehran su ne na farko da suka fara zanga-zangar, inda suka rufe shagunansu don adawa da ci gaba da karyewar darajar kuɗin ƙasar. Sun fantsama kan tituna don buƙatar gwamnati ta shigo domin daidaita lamari a kasuwanni. Nan da nan zanga-zangar ta watsu daga Bazaar zuwa sauran wurare. Buƙatar daidaita harkokin tattalin arziki suka rikide zuwa siyasa, inda suka yi kira na cire ɗaukacin masu jagorancin addini na ƙasar. Ɗalibai sun shiga zanga-zangar, haɗe da 'yan kasuwa da sauran birane da garuruwa har ma ga wasu 'yan ƙasar. Cikin kwanaki ƙalilan, kiraye-kiraye kan cire shugabannin addini na ƙasar suka zama jigon boron da ake yi. Lokaci na ƙarshe da Iran ta fuskanci zanga-zanga a faɗin ƙasar shine shekaru 4 da suka wuce, lokacin da matashiya Mahsa Amini ta mutu a hannun jami'an Hisba na ƙasar, lamarin da ya janyo ƙazamar zanga-zangar adawa da gwamnatin da ba a taɓa gani ba tun kafa Jamhuriyar Musulunci a shekarar 1979. Wannan zanga-zanga, wadda daga baya ta koma mai suna Gwagwarmayar Mahsa ko kuma Mata, Rayuwar 'Yanci, ta girgiza ƙasar, amma an samu damar kwantar da ita ta ƙarfin tuwo da kuma kame. Duk da cewa zanga-zangar ta yanzu ta watsu cikin sauri da kuma nuna turjiya, amma ba su kai ƙololuwa irin wadda aka gani a shekarar ta 2022 ba. 'Yan jarida a Iran na cikin tsananin matsin lamba, sannan kamfanonin dillancin labarai na ƙasa da ƙasa kuma ko dai an bar su suna aiki cikin ƙasar ko kuma fuskantar matsi idan har aka ba su dama. Sakamakon haka, duk abin da ke faruwa a ƙasar ana samun sa ne a kafofin sada zumunta da kuma abin da mutane ke aikatawa a tituna suna naɗa, wanda ya saka akwai wahalar a iya tantance abubuwan da ke faruwa a ƙasar, musamman ganin cewa kafofin sada zumunta za su iya ƙirƙiro labarin ƙarya, ganin cewa yanzu akwai fasahar ƙirƙirarriyar basirar AI. Kan haka ne masu sa ido suka yi imanin cewa tasirin boron a yanzu zai iya fin na shekarar 2022.
Ana ganin cewar ƙarfin gwamnatin Iran ya ragu matuƙa a cikin gwamman shekaru, inda take fuskantar matsin lamba akai-akai da kuma bore a cikin gida. Yaƙi na kwana 15 da aka samu a shekara ta 2025 tsakanin Iran da Isra'ila ya buɗe wani babi. Rikicin ya janyo shiga Amurka kai tsaye, ciki har da kai hare-hare ta sama kan tashoshin nukiliyar Iran. Yaƙin ya yi wa wani ɓangare na tsaron Iran da kayayyakin nukiliyarta da kuma wuraren sojinta da dama illa sosai. A lokaci guda, Iran ta rasa wani babban ƙawarta bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad a Siriya, yayin da hare-haren Isra'ila kan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon ya yi sanadiyyar mutuwar manyan jagororin ƙungiyar. A baya-bayan nan ma, sumaman da Amurka ta kai Venezuela tare da yin garkuwa da shugaban Nicolas Maduro da mai ɗakinsa Cilia Flores ya ƙara janyo wa Iran rashin madafa a waje. Waɗannan abubuwa sun sauya yadda lamura suke a yanki da kuma ɓangaren ƙasa da ƙasa ga Iran. A yanzu Iran ba ta da ƙawaye da za ta dogara da su a yankuna idan ta shiga matsala da kuma hanyoyi kaɗan na fitar da man fetur. Wannan yana da muhimmanci ganin cewa Iran na taka rawa wajen fitar da man Venezuela haɗe da Rasha, da kuma dogaro kan kuɗaɗen da take samu wanda aka alaƙanta cewar suna fitowa ne daga kasuwannin China. Gurgunta waɗannan hanyoyi ya ƙara jefa tattalin arzikin Iran cikin mawuyacin hali a daidai lokacin da take fuskantar matsin lamba daga cikin gida. Duba da wannan ne yasa ake ganin jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei na fuskantar rashin tabbas kan jagorancinsa wanda bai taɓa gani ba. Komawar Donald Trump fadar White House da mulkin Benjamin Netanyahu a Isra'ila na nufin cewa babu wata hanyar diflomasiya ƙarara ta warware rikicin Iran ɗin da take ciki ba tare da yin babbar sadaukarwa ba. Shekaru da dama Khamenei ya jaddada buƙatar kashe gagarumar kuɗaɗe ga ƙawayen ƙasar a yankin da kuma inganta shirin nukiliya domin ganin ɗorewar tsaro da kuma ci gaban fasahar ƙasar na tsawon shekaru.